To masu sauraro, barkanku da zuwa wannan YouTube channel ta mai albarka. Da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. To ga labaran.
Su dai 'yan IPOB da mayaƙan ESN da ke rajin ɓallewa daga Najeriya sun tsara wani gagarumin aika-aika na ƙara bijirewa ƙasar don tsananta tarzoma a daidai lokacin da Najeriya za ta yi bikin zagayewar ranar samun 'yancin kai nan da 'yan kwanaki. A wani matakin tabbatar da tsaro, jiragen sojojin saman Najeriya da ke aiki a rundunar Operation Udo Ka a tun jiya suke auna sansanonin mayaƙan 'yan awaren a kudu maso gabashin Najeriya, kamar yadda daraktan hulɗa da jama'a a hedikwatar sojojin saman Najeriya, Air Commodore Edward Gabkwet, ke min ƙarin bayani.
A wayannan wuraren a Anambra da Imo State a can South East Nigeria, ana ta tara intelligence, kuma an zan tabbatar cewa wayannan mutanen sun shirya su kai hari ma sojojinmu da mutanen da suna tafiya tafiye a cikin business ɗinsu. Da wannan harin sun planning cewa za su yi ta daga yanzu zuwa 1st October, ranar independence na Nigeria. So da aka ji wannan intelligence din, sai aka ba da izini a je a kai musu hari. Abin da ya faru kenan, aka kai musu hari a wani wuri ana kiranta Osumugu a cikin jeji inda suke tara makaminsu a Anambra State, da wani wuri kuma ana kiranta Aku Ihube a Imo State. Duk wannan harin an kai musu jiya ne. Da aka gama daga Anambra, sai aka je Imo State, kuma an samu nasara. Mu aikin mu shine Najeriya ta ci gaba ta zama kasa ɗaya, kuma kowaye da ya ga kamar shi zai dinga tafiya ya dinga kashe mutane, ya hana su fitawa su je kasuwa, ba za mu bar wannan mutanen ba.
Dr. Abubakar Muhammad Sani mai bincike ne kan sha'anin tsaro a Najeriya.
Wannan abu wallahi tallahi yayi daidai a wannan gari, wato wanda ake kira Osumugu da Aku Ihube. Shi Aku Ihube yana nan cikin Okigwe, cikin jihar Imo, shi Osumugu kuma nan yana cikin Nnewi. Duk gurare ne wanda mun dan saba zuwa, muna zuwa, so I know the area. So maganar gaskiya, ESN, IPOB dole ne a ɗau mataki na soja a kansu, don ai kawai su 'yan ta'adda ne. Shi yasa nake cewa ni na yaba ma Air Force, na yaba ma sojoji da suke samun cooperation don su kawo a stability a wannan region.
Wasu mazauna yankunan jihohin Imo da Anambra sun yi tsokaci akan farmakin na sojojin saman ƙasar.
Wannan nasara da an ka samu na Air Force, rundunar mayaƙan sama, mun ji daɗin shi. Mun sami zaman lahiya sosai game da waɗannan mutane da kabin mutane sako-sako suna kashewa, ba su ba Ibo ba, ba su ba Bahaushe ba, ba su ba kowace kabila, suna iya gamawa da ita. Da yanzan yau rundunar sojojin sama sun bi su sako-sako inda suke da kayan nan na ta'addanci da suka yi, Allah ya sa sun samu sa'a lalata su.
Ni dai ƙaramin takadiri ina da shekara 43 ina nan zamna cikin East, amma ban taɓa ganin matsaloli irin wanda na gani ba can baya.
Hassan.
Batun yin ƙaura ta barauniyar hanya abu ne da ya daɗe ya zamo ruwan dare tsakanin al'ummar Najeriya da ma wasu ƙasashen nahiyar Afirka, duk da cewa akwai masu yin ƙaura bisa ƙa'ida don neman rayuwa mai inganci a ƙasashen Turai da na Larabawa, in ji masana a fannin. A baya-bayan nan matsalar ta ƙara tsanani ganin yadda alƙalman ƙididdiga suka yi nuni da cewa aƙalla 'yan Najeriya miliyan 1.300 ne ke fuskantar ƙalubalen yin ƙaura ba bisa ƙa'ida ba a faɗin duniya, kamar yadda kuma adadin ya kasance daidai da na 'yan gudun hijira a cikin ƙasar, in ji wata babbar jami'ar hukumar kula da shige da fice ta Najeriya, ACG Ngozi Odibo.
It's on record that at least 1.3 million Nigerians are facing irregular migration challenges across the world. In the same vein, more than this number are internally displaced within the country.
Kazalika rahotanni sun yi nuni da cewa babu wata ƙasa a nahiyar Afirka banda Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Somalia da ke fuskantar ƙalubale daban-daban masu tsanani ta fuskar yin ƙaura kamar Najeriya. A cikin shekaru 10 da suka gabata, gudun hijira na gajeren lokaci sakamakon rikice-rikice a cikin Najeriya ya rikide zuwa samun 'yan gudun hijira mafi girma na tsawon lokaci, lamarin da ya dasa alamar tambaya a zukatan mutane na cewa menene musabbabi, inda Malam Bulama Bukarti, babban mai nazari a cibiyar Tony Blair da ke birnin London, ya ce.
To, akwai dalilai da dama da suka sabbaba ci gaba da ta'azzarar wannan matsala na ƙaura ta barauniyar hanya daga Najeriya da ma sauran ƙasashen Afirka zuwa waɗansu ƙasashen, musamman na Turai da na Larabawa. Daga cikin dalilan nan akwai rashin Aikin yi da ma sauran damammakin rayuwa irin su damar ƙaro karatu. Sannan akwai rashin tsaro da yake ƙara ƙazanta a waɗansu ɓangarorin na Najeriya. Sannan kuma akwai illolin sauyin yanayi irin su munanan ambaliya da fari wanda ke raba mutane daga gonakinsu da kuma gidajensu, ya hana su zama inda suka saba zama. Kuma wani abu da ya sa wannan matsala ke ƙara ƙamari shine munanan ƙarerayin da ake wa mutane cewa idan suka ƙaura zuwa waɗannan ƙasashe da ake tallata musu, to tamkar sun shiga aljannar duniya ne.
Mazaunin ƙasar Ingila kuma mai taimakawa 'yan gudun hijira su sami takardun zama, Ahmad Muhammad, ya bayyana fahimtarsa da matsalar yin ƙaura ba bisa ƙa'ida ba.
A gaskiya wannan tambayan game da masu bin barauniyar hanya su shiga ƙasashen waje, ni dai a fahimta na, na yi shekara wajen 13 ina ƙasar Turai, kuma cikin ayyukan da nake yi shine aiki da 'yan gudun hijira. Ina taimaka musu su samu takardun zaman su har su ma su zama abin da Allah ya za su zama a rayuwa. Yanzu komai yana ƙara wuya a nan ƙasashen Turai. Za ki ga mutum ya bar ƙasansa ya zo ƙasar Turai, ya yi wajen shekara 2, 3, bai da takardun zama, bai da komai, shi bai yi gaba ba, shi bai yi baya ba, kullum cikin ko ɓoyewa yake. Wannan ma kin ya danganta akan ma shekarunsa nawa. Idan kai yaro ne sun fi taimaka ma, idan kuma kai ba yaro ba ne, kin ga kai komai za ka yi da kanka. Sannan kuma daga wani ƙasa ka fito, duk suna duba irin wa'annan abubuwan. Shin ƙasan da ka fito ƙasa ne wanda aka sani cewa suna cikin wani masifan tashin hankali ne ko kuma a'a? To abin shine gaskiya Najeriya ana cikin wani yanayi. Ba zuwa ƙasar wata wani hanya gaskiya ba abu ne wanda ni zan ba wa mutum shawara a yanzu. Mutum da idan kika duba labaran da ake ta yi yanzu ma, ko su ma kansu suna neman yadda za su yi da 'yan refugees da asylum seeker.
A wani ɓangare kuwa, babban jami'i a hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Najeriya, Barista DS Babbo, ya ce.
Abin da nake zato za a yi a nan, za a duba ɓangare biyu ne. Na farko, akwai masu shigowa daga ƙasashen waje zuwa cikin Najeriya. To akwai kuma 'yan Najeriya masu ficewa zuwa ƙasashen waje babu takardu. Akwai dalilai da yake sa su suke wa'annan tahiye-tahiye, ko babu takardu ko da takardu. Wato ficewa ƙasa zuwa neman karuwa ko wani abu ba wani abin haram ba ne. Matsalar da ya zama in zaka fita kana da takardu da ya cancanta, kar ka je ka wulaƙanta, kada rayuwa ka ya salwanta in baka da abin yi a can. A magana na rashawa da wayansu abubuwa ba sa barin gwamnatin ta fiskinci abin da ya kamata su yi su taimaki wayannan samaren su samu abin yi a yadda za a yi su zauna nan ƙasan.
A ɓangaren neman mafita kuwa, Malam Bulama Bukarti ya ce.
To, hanyoyin da za a bi domin magance wannan matsala shine a magance matsalolin nan da na lissafo a baya da ma waɗansu wanda suke ta'azzara wannan matsala. Gwamnatoci su matsa ƙaimi wajen samarwa matasa aikin yi da kuma magance illolin wato sauyin yanayi, kuma su magance rashin tsaro, su samar da zaman lafiya. Sannan lalle ne gwamnatin Najeriya ta haɗa kai da gwamnatocin ƙasashen da ake tallatawa matasan nan wajen ci gaba da wayar da kan matasa akan illar wannan tafiye-tafiye da kuma hatsarin da ke ƙunshi a ciki.
Alƙalman ƙididdiga sun yi nuni da cewa a yanzu akwai sama da mutane miliyan 3 da ke gudun hijira a cikin ƙasar nan, sai miliyan 1.700 galibi ba su dawo gida ba, waɗanda suka kasance 'yan cirani da 'yan gudun hijira a wasu ƙasashe, sai kuma 'yan gudun hijira da masu neman mafaka a Najeriya 74,000. Kazalika sama da 'yan gudun hijira 300,000 'yan Najeriya ne ke a Nijar, Chadi da Kamaru, su ma suna jiran a dawo da su gida. Lima Abdul.
To masu sauraro, anan za mu dakata. Da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.